Yaushe rabonka da Nijar?
Wallahi na kwana biyu rabona da.
Kamar suna farautar. Me yasa malam, a lokacin da aka samu juyin mulki 26 ga watan 7 shekara ta 2023, kai ta ƙoƙarin fayyace wasu abubuwa. Su ko 'yan Nijar suna ganin cewa kai ba ɗan Nijar ba, kuma ba mazauni a can ba, ya taya za ka dinga tsoma bakinka cikin abin da bai shafe ka ba? Baka san yanayin abubuwan ba, kana ta magana haka. Me za ka ce?
To, abin da ke faruwa, takan yi kai mutumin Nijar ne, amma akwai wanda yake Najeriya ka fi shi sanin me ke tafiya a cikinta. Ana yin haka ko ba? So hakan bai zama lazim ba don ana rayuwa a Nijar ya zama kuma duk wanda ke Nijar ya fi ni sanin me ke tafiya a Nijar. Bai zama lazim ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, na faɗa musu abin da ya haɗa mu da su shine musulunci. Musulunci yana da boda ne? Idan musulunci bai da boda, ai yana daga cikin tambayar da na yi. Na ce in sun yadda, ni ina magana ne saboda alaƙa ta musulunci, amma in sun yadda ƙasa ta fi addini, to na cire bakina. In ko an yadda addini ya fi ƙasa, to zan sa baki. Na tabbatar ba malamin da zai ban amsa ya ce ƙasa ta fi wa ta fi addini. Abu na uku, abin da muke magana, maganan adalci ita muke magana. Lokacin da ai abin da farko, lokacin da aka yi juyin mulkin da muka zo, ni ne mutum na farko da na zo na fara cara akan rufe boda da wasu matakai da gwamnati za ta ɗauka. Shi ɗan adam, lokacin da duk ka dace da shi akan abin da yake so ya yabe ka, in ka khalafa mai, ya saba maka. Shi yasa kaga Allah da kanshi ya ce walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum, da Allah subhanahu wata'ala yana bin son zuciyar mutane, la fasadatis samawati wal ard, da ƙasa da sama sun lalace. Da na zo na fara a farko, sanda nake faɗar abin da yawa mutanen Nijar ɗin daidai, ai cewa suka yi ni malamin Allah ne. To wata gaba aka zo akan abin da yake da alaƙa da shi shugaba Muhammad Bazoum, yanayin yadda aka tsare shi, sai muke ganin ba daidai ba ne, akwai nau'in zalunci a ciki. Yin wannan magana shi ya haifar da cewa don me lokacin da na faɗa na ce ga halin da yake ciki, aka wanda suka ce ƙarya ne, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, ya za a in san kaza, ya sai da mai alfarma sarkin musulmi da shi da Janar Abdulsalam suka ji, sannan suka zo suka yi fira da BBC, sannan suka faɗa wa duniya ga halin da suka samu Bazoum, ga abin da ya faɗa musu baki da baki na halin da yake ciki. Daga ciki lokacin a akwai ɗan shi da aka kama tare da shi aka tsare. In uban shi shugaban ƙasa ne, ya yi me? Ya yi laifi? Ɗan ya yi wani abu ne? Duk malamai ba su karanta wala taziru waziratun wuzra ukra ba ne? Wata rai ba ta ɗaukin wani mai wata rai. Amma aka yi hukunci, aka haɗa da ɗan da uban da aka tsare su. So mu magana ce ta cewa a iya fahimtar wannan a lokacin.
Suna gan kamar ka ɗauki ɓangaranci a cikin al'amari.
A lokacin a farko da muka ce idan mutum ya karɓi mulki ko ta hanyar ƙarfi ne, ai Bazoum yana da magoya baya a Nijar. Babu ko mutum ɗaya da muka ce a yi haƙuri, a yi masa biyayya, ka a yi masa tawaye, don ƙasar ta zauna lafiya. Kaga wani daga cikin mabiya Bazoum ɗin ya fito ya zage ni, ya ce dan me za a kama wanda suke so suke goyon baya kuma in ce su yi haƙuri a ma gwamnati biyayya. Ka gani? Amma lokacin da nake faɗar wannan, da yake ba son zuciya ba ne, haka ne, kuma ka san abin da ya dace da shari'a kenan. Da kuma da muka taso da maganan cewa za a je a kai wa mutanen Nijar hari, da maganan datse musu wuta da waye, babu wata matsala da muka yi shiru a lokacin. Duk muna ganin ba daidai ba ne. Kuma a lokacin da muke cewa fa ba daidai ɗin nan ba ne fa, gwamnatin ƙasar mu ce ta musu muka ce ba daidai ba ne. To su a nan gida gwamnatin Tamu ta yi abu mu ce ba daidai aka musu ba, saboda muna kallon
Akwai 'yan uwantaka.
Akwai 'yan uwantaka ta addini, sai tasu ta yi ba daidai ba sai mu kasa faɗa. Kaga bai yiwa. Wannan shine abin
A nan ɓangaren ka an yi abin da ba daidai kai ce ba.
Na ka gani?
Baka goyi baya.
Ban goyi baya ba.
Kaga can ma din ma.
Kaga can ya zama lazim in an yi abin sanda nake cewa daga nan abin da gwamnati ta yi musu ba daidai ba ne, ai sai su ce ina ruwana. Ko da an musu ba daidai ba, in cire baki, matsalar su ce su ta shafa. Su da aka yi wa ba daidai ba a matsayinsa na can, to in bari su su yi magana. Ai ba wanda ya faɗi wannan magana.
Ka samu wanda suka ke kira ka masan daga can?
Daga
Daga can Nijar ɗin.
Ai
ma nike ce akwai lokacin da ka yi wani bayani ka nuna irin ƙoƙarin 'yan Nijar wajen taimakon addini da sauransu.
A da gaske ne.
Sai aka ina nufin kamar wancan bayanin da kai kuma sai aka manta da wancan maganan, ko ba manta da ita ba.
Ka san ɗan adam yadda yake. Ka lura? Idan da a ce ɗan adam yana da wata ƙasa ta biyu banda ƙasarsa ta asali, to da sai in ce Nijar ce. Yadda nake faɗan alkhairin su da yadda nake faɗan kirkin su da waye da waye, ko aikin hajjin nan na bana. Amma wannan abin ya sa wasu ba su kalli duk ababen da nake faɗa na alkhairi. Kuma ni na daga cikin wanda Allah ya tsara bakina, ban taɓa sakin bakina na faɗi wata magana mummuna ba dangane da mutanen Nijar, irin yadda ake yaɗa wa duniya ko yunwa ko wani abu na ƙauyanci ko duk ban taɓa yi ba. Tunda na san abin shegantaka ce, wasu ne kawai suka ƙirƙiri waɗannan abubuwan suka zo suka yaɗa, wani wanda bai taɓa zuwa Nijar ba, bai san su ba, bai yi alaƙa da su ba, kuma sai ya ɗauka cewa haka abin yake.
Da me fatan ka na ƙarshe ga su al'ummar Nijar?
A wallahi mutanen Nijar har yanzu yadda wa'ancan abubuwan da suka faru, ina musu fatan alkhairi, kuma wannan alaƙa ta musulunci ita ce kololuwa. Kuma har gobe har jibi muna jin cewa abin da ya shafe su wallahi ya shafe mu. Har gobe har jibi muna jin cewa ci gaban su ci gaban mu ne. Har gobe har jibi muna jin cewa wallahi ci bayan su ci bayan mu ne. Saboda haka muna addu'a yadda muke fatan Allah ya tsare yankin mu daga faɗawa kowace matsala, haka muke fatan Nijar Allah ya hana ta shiga cikin matsala.
Amin, amin ya rabbal alamin. Kai malam, ina matsalar ta ƙarshe, wani lokaci ana cewa